Ala rasulillah. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka sani, lokacin ɗan kaɗan ne, saboda haka sai dai komai a takaita kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda na yi alkawari a jiya cewar sun ce wai akwai wasu hadisai wai da ya ƙalubale guda 10, wai ya ce a zo a gaya masa waɗanne ayoyi waɗannan hadisai suke fassarawa. Ya ce ya yi ta ƙalubale, amma dai ba wanda ya amsa masa, duk da cewa dai na san zai yi wahala, ba ƙarya yake yi ba. Don idan ma an amsa masa sai ya yi burus kamar ma bai ji ba. To kasancewar daga cikin hadisan guda 10, Allah ya sani wallahi guda ɗaya kaɗai na iya samu, don ban taɓa jin su ba ma sai da za mu taho nan na ta binciken na samu, amma dai na samu ƙwaya ɗaya, kuma sai na yi sa'a sun rubuta shi ne na farko. To da izinin Allah duka waɗannan guda 10 za a haɗa kowane hadisi da aya alƙur'ani, amma da sharaɗi. Za mu fara yin guda ɗaya a yau. Kamar yadda yake cewa ana cewa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama su suke fassara alƙur'ani, shi kuma suke cewa ƙaryata alƙur'ani suke yi. To kaga idan muka haɗa hadisin da ayar aka gano ayar da ya fassara, to wajibi ne shi kuma sai mu tambaye shi ya gaya mana wace ayar hadisin ya ƙaryata. To za mu yi ɗaya bayan ɗaya. Idan Allah ya sa mun yi ɗaya yau, to sai mu tambaye shi, shi ma ya gaya mana wace ayar shi hadisin ya ƙaryata. Idan ya faɗa mana, to kaga sai a tafi ga na biyun. Yawa masu albarka, ba tare da tsawaita lokaci ba, kunna karatun nasa za mu yi tun daga shi nan a waya, kowa ya ji, sai mu gaya wa al-musassakatul kazzab, mu gaya masa cewa ga ayar da hadisin ya fassara, sannan ga abin da hadisin yake koyarwa, sannan kuma sai mu tambaye shi, shin abin da hadisin nan ya koyar, ku kuma yaya abin yake a wajen ku? Duka sai mu samu wannan amsoshin. Sannan bayan wannan, insha Allah, kamar da na saba na kamar warware shubuhohin nasu, yau ma zan warware shubha guda ɗaya insha Allah. Malam Abubakar, kunna mana shi mu ji shi magana da kansa.
Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana yanqulu ma'ahu al-hijara lil-Ka'ba wa alayhi izaruhu. Faqala lahum al-Abbas ammuhu, shine faqala lahu al-Abbas ammuhu, ya ce ya ibn akhi, law halalta izaraka faj'alta ala mankibayka duna al-hijara. Qala fahallahu faj'alahu ala mankibaihi fasaqata maghshiyan alayhi fama ru'iya ba'da zalika uriyana. Abin da ke cikin wannan hadisi shine, wato shi mai ruwaya hadisi Amr bin Dinar ya ce na ji Jabir dan Abdullahi yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari, shine yuhaddisu, shi Jabir din shi ke ba da labari, shi wancan Amr bin Dinar shi ke cewa sami'tu Jabir bin Abdullahi, na ji Jabir dan Abdullahi yuhaddisu yana ba da labari, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yanqulu ma'ahum al-hijara lil Ka'aba, ya kasance yana ɗauko duwatsu lokacin da ake gina Ka'aba. Shi akwai lokacin da aka yi ginin Ka'aba, kamar yadda malaman tarihi suka ce lokacin sauran shekara 5 a ba Annabi Muhammad annabci. To an yi ƙoƙari an ƙara gyara ginin Ka'aba ne. To alai izaru, yana daure da izari. Shi izari shine abin da mutum ke daure tsiraici, kamar irin wando yanzu wanda baya da hantsa, to shine izari, a kama a daure, yawwa, a kama wannan izari da ake daure kuku da shi, wanda Laraba suna amfani da shi har yanzu akwai wanda suke amfani da shi. To sai Abbas, shi ammin manzon Allah ne, kamar yadda hadisin ya nuna. Wato ammi shine dan uwan uba, wan uba ko kanin uba shi ake kira ammi. Sai ce ya kai dan dan uwana, ai da ka cire wannan izarin ka aza ga kafaɗa ka dan kada shi wannan dutsen kenan ya riƙa cutar da shi. Ha, yana cirewa fasaqada magshiyan alaihi, sai ya faɗi yana soman mai famaru ya ba da zalika yanan, sai aka ce wato
Takaita haka aka raba kallawa saboda lokaci. A taƙaice, idan kun saurara za ku iya fahimtar abin da yake faɗa. Wai a hadisi an ce Ana gyara ɗakin Ka'aba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko abin da za ka iya kira a yau kamar ka ce bulu. To sai ya zama in ya saka a kafaɗarsa yana ci masa kafaɗa. Sai ƙanan babansa ko wan babansa sai ya ce masa, ai da za ka cire, wato kamar ka ce ko dogon wando, inda gajeri kaga ai cewa cire dogon wandon ka kayi gammo saboda ya daina ci maka kafaɗa. To wai yana cirewa sai ya faɗi magashiyan, wato somamme, saboda wannan cirewar da ya yi an ga tsaricinsa. Wannan shine yake cewa wai wana wace aya wannan hadisin ya fassara? To yau za a gaya maka in Allah ya yarda. Abu na farko dai mu gane shi wannan hadisi na farko yana nuna mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun ma kafin ya zama annabi. Abu na biyu, a ƙarƙashin wannan hadisi muna iya gane cewa kenan in ka lura daga zuwa shari'ar musulunci ya zama kenan mutum ya zauna da tsiraici haramun ne a musulunci. Kaji koyarwa guda biyu. Saboda haka da kansa a cikin bayanin nasa ya ce an wato wannan abin ya faru ne kafin a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabta da shekara 5. Kaga a lokacin babu annabta tare da shi, ba shari'a tare da shi. To wannan ayar da hadisi yake fasarawa shine wa wajadaka dallan. Karanta ran makar.
ووجدك ضالا فهدى.
Ya ishe ka arama. Wannan ita ce ayar da hadisi yake fasarawa. Wato a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shari'a a hannunsa, yi kaza bar kaza kakka tafi da tsiraici, duk ba wannan a hannunsa. Shi ya sanya da aka ce ya cire sai ya cire. Kaga saboda me? Saboda Allah bai masa wahayin kar ka cire dogon wandonka ba. Duk da cewa idan fa aka ce tsiraici, na tabbata Bahaushe ya san tsiraici kala-kala ne, ko kai a Bahaushe haka a wajen Larabawa tsiraici kala-kala ne. Ta yiwu ka ga mutum ya taho da gajeren wando ya biyo titi, sai ka ce habawa ne wannan, ai tsirara kake tafiya, amma fa ai kaga akwai wando a jikinsa. Ta yiwu ka ga mace ta sako sutura amma dai wasu surori jikinta suna fita, sai a ce habawance wannan, ai tsirara kike fita kike tafiya. Amma kuma ka iya ganin mutum ba riga ba wando, al'aurarsa a waje, wannan sai a kira sa tsirara haihuwar uwarsa. Kaga kowane akwai bambanci. To ya uwa masu albarka, kaga kenan sai a tambaya shi ya haya musuka inda ya san wannan hadisin an ce tsirara haihuwar uwa. Amsa shine a ciki ba a ce haka ba, tsirara kawai aka ce. To kaga wannan alama ce ta tambaya. Sannan abin da ya sa na ce yana karantar da mu cewar wato tun daga shari'a ta zo, daga nan aka gane cewa zama da tsiraici haramun ne. Da bakinsa ya ce a hadisin an ce daga nan ba a ƙara ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsirara ba. Kaga kenan shari'a ta zo masa. Wa wajadaka dallan fahada, mun same ka babu shari'a a hannunka. Shi yasa da aka ce cire dogon wandonsa sai ya cire, ba shari'a a hannunsa. Amma da shari'a ta zo hannunsa fa, daga nan ba a ƙara ganinsa da irin wannan ba. Ina ganin yaya a ko da yake an ce yaya musu kaman ba za ku gane ba, sai an ce masassakatul kazzab. Ina ganin da izinin Allah za ka fahimta wancan abu ya faru ne kafin shari'a ta zo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine wa wajadaka dallan din fahada, daga nan kuma ba a ƙara yin haka ba.